Wa mutane gaskiya. Ya ku musulmai, ku sani cewa saɓanin da yake tsakanin Ahlus Sunna da ikhwanai saɓani ne na aƙida, wanda su ‘'yan ikhwan suka bayyana shi a cikin tufafin siyasa. Hakika kowanne daga cikin manya-manyan malamai na sunna na wannan zamanin sun yi fatawa da cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta biɗa, sun kuma tsoratar daga gare su a matsayinsu na ƙungiya ko a matsayin ɗaiɗaikunsu, suka kuma rubuta, suka kuma sanya su cikin ɓangarori na biɗa. Daga cikin waɗannan malaman akwai Sheikh Mufti na ƙasar Saudiya wanda ya gabata ya rasu, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya masa rahama, yake cewa lalle suna cikin ɓangarori 72 na ɓata waɗanda Annabi ya ce za su ɓalle a cikin wannan al'umma. Haka nan shehin malami muhaddithin ƙasar Sham wanda ya sabanta ya jaddada ilimin hadisi a wannan zamanin, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yake cewa ba ma daidai bane a ce ƙungiyar Ikhwanul Muslimin suna daga cikin Ahlus Sunna, domin su suna yaƙar sunna. Haka nan Sheikh Al-Faqihi Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, shi ma yayi fatawa da biɗa su, yayi fatawa da haramcin shiga tare da su. Haka nan Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, babban malamin hadisi na Yaman, ya kasance daga cikin tsananin tsoratarwa da yake daga gare su, kiransu ma yake da 'yan uwa fallasassu, ba 'yan uwa musulmai ba. Kuma yake cewa da su da kuma ƙungiyar Tabligh, yake cewa waɗannan jama'o'i ne 'yan biɗa, baya halatta musulmi ya shiga tare da su. Sannan Lajina Da'ima a fatawarta mai lamba 493 sun yi fatawan haramcin shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Sheikh Salih Al-Fauzan yake cewa wayannan ƙungiyoyin ya wajaba kar mu karɓe su, domin suna so su rarraba kanmu su kuma raba mu zuwa ga ƙungiya wannan tabligi ne, wannan ikhwani. Sannan yayi fatawa cewa za su shiga cikin 72 kamar yadda malamin su Sheikh bin Baz yayi.